Wannan aikin, ƴan uwa, shi kuma kana da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko, ka karanta, ka yi aikin a tsawon kwana 7. Zaɓi na biyu, ka yi aikin wato a zama ɗaya. Idan zama ɗaya ne, zaka iya nemo wasu su taya ka. Idan kuma a'a, zaka kasa ne gida bakwai ɗin, to sai ka yi shi, zaka iya kai ɗaya kwana 7. Wannan aiki ana yin sa wato dan samun ko biyan kowace irin buƙata. Dan samun biyan kowace irin buƙata da izinin Allah da ƙudurarsa da isarsa tabaraka wa ta'ala, buƙata zata biya. Kuma sirrin zuciyar Alƙur'ani, sirrin zuciyar Alƙur'ani, in an ce zuciyar Alƙur'ani, ka san ana nufin Suratu Yasin kenan. Yawwa, Suratu Yasin. To ya ake yin wannan aikin shine zan yi bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suka ce wannan aikin yana ɗauke alƙalaq, damuwa da ƙunci, yana ɗauke talauci, yakan zamo kun fayakun wajen biyan buƙatu, yakan jawo mutum luɗufi da sutura da kariya, sannan yakan jawo ijaba. Illa iyaka ko da yaushe muna faɗa, shi aikin Suratu Yasin aiki ne da ake masa magabatan sun jarraba sun gani, aiki ne da yake son sadaka. Magabatan sun jarraba sun gani, aiki ne da yake son sadaka, musamman abin da ya shafi yanka. Yawwa, ayi ƙurbani, ayi yanka dan zatin Allah, a bawa mutane. Wani ya daɗe bai ci nama ba, ka bashi, in ya ci ya ji daɗi, sai Allah ya biya ma buƙatar ka. Shine hikimar yankan, ba wani abu. Kuma Allah a ibada yana son zubar da jini. Yawwa, to sai ka zubar da jini, ka ciyar da mabuƙata, ka abu, to da izinin Allah zaka ga ɗauki. Yasin ɗin nan ƙafa 70 ce, ka karanta ta zama ɗaya, ko kuma ka karsa ta, wato ka karanta ta bakwai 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 tsawon kwana 10, ko ka yi ta goma goma tsawon kwana 7. Duk yadda kai yayi, sai ka yi yanka. Allah ya biya mana buƙatunmu. Ma'assalam.